Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa ta garin Kaduna, wato Amina Amal, ta yi suna wajen saka hotunan da ke jawo cece-kuce a shafukanta na sada zumunta. Sai dai mafi yawancin lokuta mabiyanta ne ke Allah wadai da hotunan da take sakawa. Amma a wannan karon manyan jarumai da dama sun yi Allah wadai da waɗannan hotuna da take sakawa. Baballe Hayatu, Aisha Tsamiya, Hassan Giggs, Abdulmumin Ilyas Tantiri na daga cikin jaruman da suka yi Allah wadai da waɗannan hotunan na Amina Amal. Sai dai ta ba su amsa da cewa ta gode da shawara, kuma ita ma tana fata Allah ya shirye ta. Da ta ga mutane suna ta saka albarkacin bakinsu wanda ba shi da daɗi maganganun da suke yi a kan hotunan nata, sai ya ƙara ba ta karsashi na saka wani sabon hoton da ya fi na baya ma abin magana. Ga dai abin da Aisha Tsamiya ta faɗa a kan hotunan. Irin ku ne yasa ake zagin 'yan fim ɗin Kannywood. This is rubbish wallahi. Sai ta rufe da wani tsaki mai zafin gaske. Shi kuma Tantiri ya tofa albarkacin bakinsa, inda kamar yake nuna cewa Aisha Tsamiya ta taimaka ta yi mata magana. Ga dai abin da ya faɗa da harshen Turanci. Help us and do this job, please. Because I saw your several comments on this issue. This is not her first or second time doing such thing. So as a Muslim, help us and talk to her. Ga dai abin da ya faɗa da harshen Hausa. Ki taimaka ki mana wannan aikin dan Allah. Saboda na ga comment ɗinki ko kuma maganganunki ba so ɗaya ba, ba so biyu ba akan wannan magana da ake yi. Wannan ba shine karanta na farko ko na biyu akan wannan aiki nata ba. So a matsayinki na musulma, ki taimaka ki mata magana dan Allah. Inda Baballe Hayatu shi kuma yake cewa, kar ki manta Amal, akwai mutuwa. Tabbas you are not born to impress anyone but your creator. Wato, tabbas ba wai an haife ki ba ne don ki burge kowa face ki burge mahaliccinki. So masu liking za su yi suna zuga ki. Amma sanda kika je gaban Allah ba wanda zai je ya kare ki. Ban cika shiga irin wannan shirman ba, amma naki gaskiya ya fi ƙarfin tunaninmu. Ki tuba ga Allah kafin lokaci ya ƙure. Inda shi ma ya rufe da wani kan magana na Turanci kamar haka. Happy girl will become a sad girl. Wato yarinya mai farin ciki za ta zamo yarinya mai baƙin ciki. Bayan Amina Amal ta gama karanta duk waɗannan bayanai daga abokan sana'arta, sai ta ba su amsa kamar haka. Thanks for all the advice. Allah ya shirye ni. Wato, ina godiya da dukkan shawarwarinku. Ni ma Allah ya shirye ni. Amsar da ta bayar kenan. Inda ta sa fuskar ɗan aljanin nan na chatin wanda yake zubar da hawaye. Yayin da shi kuma Darakta Hassan Giggs ya shigo da gudunmuwarsa kamar haka. Idan ma turo ki aka yi don ki saka wannan hoton, sai dai abin ya shafe ki da ke da wanda suka turo ki. Nonsense. Dama ita tarbiyya daga gida ake ɗauka ta, kuma Allah ya isa wallahi. Ita kuma Fati Shu'uma sai kawai aka ga ta cillo fuskar wannan ɗan aljanin na chatin wanda yake zazzara idanu. Yayin da Hassan Giggs ya ƙara dawowa a karo na biyu, da alama dai abin ya mai ciwo sosai, inda ya yi magana akan amsar da ta bayar. Ga abin da ya faɗa. And you are even proud of saying that. Wato, har ma alfaharin faɗar hakan kike yi. Allah ya shirye ki, kuma Allah ya sa ki gane.
Inda ya maimaita maganarsa ta baya da cewa, "Amma dama charity begins at home," wato ita dama tarbiyya daga gida ake fara ta. Sai ga zazzafan tsaki shi ma ya biyo baya. Inda daga ƙarshe Adama ta Adamu take cewa, "You don't need to impress anyone, but you need to impress your creator Allah." Wato ba kya buƙatar ki birge kowa, amma kina buƙatar ki birge mahaliccinki, wato Allah. To Amina Amal, mu ma dai a nan tashar Kundin Shahara ba mu san manufarki ta yin hakan ba. To da fatan dai Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Ku danna subscribe domin samun duk wani shahararren labari. Muna godiya ga subscribers ɗinmu da ke ko'ina a faɗin duniya.